Jama'a barkamu da warhaka, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. A yau Laraba ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kai ziyara Las Vegas, yayin da 'yan sanda ke ci gaba da yin binciken su domin su gano dalilin da ya sa mutumin ya kai hari akan gangamin kaɗe-kaɗe da raye-raye har ya kashe akalla mutane 58. Sai kuma a ƙasar Spain, shugabannin majalisar dokokin yankin Catalonia sun gana a Barcelona domin ayyana zaman majalisar saboda nazarin sakamakon kuri'ar raba gardama ta neman ɓallewa daga Spain. A ƙasar Sweden, masanin kimiyya Jacques Dubochet, Joachim Frank tare da Richard Henderson sun lashe lambar yabo ta shekarar 2017 ta Nobel a fannin kimiyya. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan yana ziyara Laraban nan a Iran, wacce alama ce ta haɗin kai tsakanin gwamnatocin biyu. Da ƙarshe kuma a Belgium, ƙungiyar tarayyar Turai ta umarci kamfanin Amazon na Amurka da ya biya kuɗin harajin shekarun da suka gabata miliyan 250 na euro da ba su biya ba. Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.